Ya yi shirin gaba da bayi. Yara muna hido ya jalla sarki. Yara muna hido. Dan farau duna na dogon auta.
To ga fa dogo nan ya fito.
Ka san babu abin da ya fara zuwa duniya mai rahama ga ruwa in ko akwai ka gaya. Ubanka.
To ga eh.
Sa'an ruwa ba sa'an ƙwallo ne ba, ku tambayo mani Ali na Bello. Na ga na buɗe ido na gaba, na buɗe yamma, na buɗe kudu, na buɗe arewa, ba abu na Bello. Na Bello tafiya ko sallama ƙwarai ba. Na Bello tafiya bai sallame ni ba. Biya maganin mutum mai kwanto da sashi makaranta.
To.
Ina maza da ka jama na ganga maganin mai ƙarfi. To ga wani takin takin da na ji a wurin ‘yan kallo. Na mai gaya mana muci. Wai sun ce dogo yanzu ka mutu, guba da riƙa ‘yan da ka sha ka yanzu ba abu komi ga daji. Yanzu ba komi ga daji sai yawan kishirwa. Amma fa in ka mace ka gaya man, in ko kana nan ka gwada man zan zaki. Ɗan kallo ke raɗe raɗi wai da mai ta ƙara sai da mai ta kwasara sai burga. Sun ce babu komi ga daɗi sai yawan kishirwa ɗan gwangwa. Amma akwai magana da na wannan ciki na
Ashana baran. Ashana baran. Labaran la ilaha illallah. Ai la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Labaran na ga ma kana kafi ta kare ko da uban su ne Fir'auna dan durin wannan.
Kai. Labaran na gaya ma sai ko zai bar kama guri guri ga hannu baya suna dan durin uwa. Kai labaran na gaya ma gurma da dukan kowa dan durin uwa gurma da baya sai zafi. Labaran na gaya ma hannu ya iya jiki ya saba dan durin uwa. Labaran na gaya ma mai kwasara ake bugewa a kere ko a ibada fansa dan durin wannan kai. To wallahi alƙawari ne labaran ba cika baki ba, duk wanda ya ga gidana inda harkar dambe ke kowaye kowaye wallahi sai na gidansa in dai muna yi, in dai muna yi kowaye ba cika baki. Wallahi wannan alƙawari ne kuka gidana sai na gidansa a harkar dambe. In dai kere na yawo zabo na yawo ba nan Kano ba haɗewa muke yi, mai yawo ne mai yawo ne. Gara ma ya tsaya mu yi dambe in ba zai tsaya, in ba zai tsaya ba ya je can yaro ba ya ƙara sashi a keto. Wallahi sai ka ji an ce kilan ma aiki mai duba sarani ka zo mai dambe ko ka ƙara buge ni ko in buge ka ko a tashi biro sai ho mai rabo ba mai ba wani sai dai Allah. Allah zai kai mu gobe.
To ga dai bana tsakanin Dogon Jamilu da shi da Ebolan Gawo, wato Dogon Sharif shine mai dada mai wandan siliki, wato baki-baki gajere. To ga nan ko mu ce maru ko mu ce wata kala daban, ga dai damban nan. To masu kallon mu fa ga dai damban nan. To ga dai damban nan Dogon Sharif fa. To. To ga dai Dogon Sharif nan.
Wai ka ji arashin da aka yi ma, wai bakwai ta zama uku, wai bakwai ta koma uku, wai bakwai ta koma uku.
To ga dai damban nan an dawo. Bola ga Dogon Sharif nan. Dogon Sharif kudawa suna cewa tsoro ne da shi, amma wallahi mun ga ya cije ya tsaya. Ga kuma Dogon Ɗan Jamilu shine mai farin wando. Ga nan Dogon Ɗan Jamilu ba dukan tsoro ke yi, ga nan. Wallahi da ma Dogon Ɗan Jamilu ya iya dafa. To ga dai mana an dawo turmin ƙarshe, za mu ga yadda za a yi. To.
Ga dambe nan, Dogon Ɗan Jamilu da kuma Dogon Sharif, kowa dogo ne.
Gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan, gashi nan, wallahi ya sa shi, ai nan.
Hana sashi makaranta a kwanta. Bababaran Mamuna, bababaran Ali Yaro, bababaran shagon ɗange.
To masu kallon mu ga dai da mana tsakanin na Masta Ali da Shagon Abu.
Cingan, shagon Abu Cingan mai naci, wallahi ya riga ya san shi, shi ma gajere da gajere ne dan ban su ya zo ɗaya. Wallahi shi ma naci ne, shi kuma akwai ɗaukar duka na Master Ali. Ga shi nan da shi da wato shagon Abu Cingan. Kaga shagon Abu Cingan baya wannan damban saboda ya ga tsayin su ɗaya. Ta ka san shi shagon Abu Cingan ya fi son dogo. Idan ya ga dogo ya fi hari, ya fi nishaɗi a nan gurin.
Allah bawa komai za ka yi ka ambaci Allah. Allah ga mu ba sanin shanan huwa.
To wallahi ga dai damban nan. Shago Abu Cingan shine mai gajeren wando baki daga ɓangaren kudu.
Sadar fani.
Ga dai damban nan.
Kullum addu'a muke da hau da hau da hau da katangar jama'a da tsallaka matan makota. Allah ka raba mu da su duk na annabi ya ce amin a saurara makaɗa.
Ga dai damban nan.
Autan fafa ka ɗaura hannunka. Yalo ɗan suru ka ɗaura hannunka. Idan sun gama bahagon manta ka ɗaura hannunka. Gali shagon dogon auta ka ɗaura hannunka.
To ga dai damban nan.
Bayan sun gama Nokia da shi da dogon dogon mai takwas.
Wallahi ga damban nan. To ya fita da shi gashi nan. Ayya, shago Abu Cingan fa na ga kamar rawa ke yi, wallahi zai iya faɗuwa damban.
Bayan wannan
Damban fa na gaya muku kowa baya gudu saboda tsayin su ɗaya.
idan Allah ya kai mu ranar Lahadi
Shagon Abu Cingan ya nutso.
baka rubuta ba, shi aka fara haɗa ba haƙuri
Masu kallon mu ga dai damban nan. Wallahi yalo na yana neman faɗuwa shi kadai, yalo dan suru. Yalo dan suru da shi da autan papa. Wallahi ga dai damban na autan papa shine mai bakin wando wanda za a yi wa ajo idan Allah ya kai mu ranar Asabar. Saboda haka ga nan yalo dan suru da shi da autan papa. Wallahi ga nan ya sace shi. Wallahi ya sace shi. Saboda ga shi nan shagon yalo dan suru ya kama jikinsa wallahi. To wallahi ga damban nan komai zai iya faruwa. La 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 la. Wallahi da yalo ya same shi ba za a kwashe lafiya ba. Wallahi ga nan shi ma. Ta. Ta.
Kai ka sani shi ya sani. Yau faɗan yalo sai a hankali. A cewa yawan nan ya zama gadiro a canza man. Daure nuna mana mai bulala. Sanu da yau uba fada barka kada fama.
Ga dai damban nan. Wallahi ga dai damban nan.
Gudun babar yaƙi. In gaba ta iya a koma yamma.
Ayya, wallahi ya riƙe shi. Allah ya kiyaye.
Kai, na kusa na yi. In ka buga da mai bulala wallahi suna za ka yi. Wato na yadda da wanga, amma ka ƙyale shi wallahi ya mun ba zana. Haka ne.
Al'adu yaro wane wahala dai. Mai gida bashar da kanawan labo. Barka da zuwa babba ɗan kyari. Babba ɗan.
To ga dai damban nan tsakanin Bahagon Manta da Gali na dogon auta. Wallahi wannan damban kwanaki an yi shi an suma da Gali. Amma ga nan yanzu Gali zai ɗauki fansa ko kuma a ƙara masa za mu ce, amma ba mu sani ba.
Wasu ko sai mun zo yawo gidan Murtala su hau sai su ce mana duk ɗan ƙwaya ne. Ko kuma
Yayi gatari gashi nan, amma ya juya ba, ya ga gatarin ba zai mabba. Ayya, yayi nan ya shaƙe wuyan Gali dai. To ga dai damban nan.
Yau da gobe gobe Allah ba mai gama ta sai lillahi. Mun kukan kura kura gare ku masu awakai. Mai kare na daɗi shi ko mara kare na daji. Kai gaba doki, kai gaba doki. Mai gida faɗa ɗan gwamba.
Ayya, wallahi yayi gatari ya shiga. Gashi nan.
Abinda babu shi aka rowa. Abinda babu shi aka rowa.
Ayya,
Ɗan gwamba ne ba na gode.
shi nan. Ai nan, wallahi, ga nan da su ban da Gali. Allah dai kiyaye. Ga nan shi kenan. Wallahi Gali ya juyo. Ga nan. To Bahagon Manca fa, wallahi ya dage sai an koma wannan dambe. Gali ya ce a raba, amma wallahi Bahagon Manca ya dage. Ba mu sani ba ko jini ne yake ɗaukar sa, za a bige shi, ko ƙasa ce take neman sa ya faɗi, ko kuma shi ne yake ganin sai ya bige, to ba mu sani ba. Mu dai 'yan kallo ne, ba ruwanmu nan. Kowa ya faɗi rauni ne ba ma so a ji, Allah ya kiyaye. Ga dai damban nan.
Ga damban nan ana yi tsakanin Gali Shagon Dogon Auta da shi da Bahagon Manta. Allah ka ba mai rabonsa rauni targaɗe kare Allah shi kawar. In za ku yi ku biya mu, ku biya mu. Na gode Haji Abdullahi ba kudu lokal gamba. Dole kan wannan ki Allahu akbar godiya dan wanzan.
Ayya, Gali ya taka wuta. Wallahi ga kuɗin Gali nan sun faɗi. Gali ya taka wuta.
Gali Shagon Dogon Auta na waifa. Wallahi ya kawo larura na waifa. Wanne za a sa?
Amma to labari ya raba wannan dambe. To Nokia ba neman guduwa yake. Wallahi Nokia ga nan. Neman guduwa yake. Ga Nokia nan. Wallahi neman guduwa yake. Ya ga an haɗa ido nan garjejen ƙato wanda Dogo Mai Takwasara ya kawo. Wallahi Shagon Mai Takwasara ne, amma dai sabon ɗan nan ne. Ya zo daga ɓangaren Gurmaɗa. Ta ga ina shi da Nokia na Dogon Sani. To wallahi sai dai an tashi. Wannan Dogo Mai Takwasara ne ya kawo shi, wallahi duka yake ko ta ina. To Nokia fa ya ga an kai masa wata irin gabdara. Ya sha ruwan jikinsa, ya sha jinin jikinsa. Gashi nan. Wallahi Nokia idan aka same ka sai dai Allah ya kiyaye. Dan wallahi wannan ya fi dogo girma ma, sai da girma nuna masa dogo nuna matsayi. Yanda ka san dogon kyalla haka yake, gahi nan. Wallahi gahi nan ma ka yake, ka gani ko? Wani irin duka yake kamar bulala ta. Kai Nokia, wannan dukan naka ba inda zai je. Dan wallahi in aka same ka ni dai kaka yo kaina. Allah dai kiyaye ka, koma setin can. Barin tashi ka yi irin ta jiya, Allah ya kiyaye. Ga dai nan wannan. Nokia matsa dai. Go dai wannan. Sabon ɗan dambe da tsohon ɗan dambe. Mai jan wandan daga ɓangaren Jamus shine tsohon ɗan dambe. Mai wando jeans shi ne na Gurmaɗa, billahi la ziga nan. Ayya, ka bari ku kaɗa jiki wallahi ga ci gidanku. Allah ya kiyaye. In ka bari ya danke ka wallahi jiki ga ya gaya wa Nokia. Allah ya kiyaye. Kai! To ga coach ɗinsa nan yana gaya masa, kana tsohon ɗan dambe, ya za a yi ka bari sabon ɗan dambe dinga razana ka? To ga nan dai abin da yake gaya maka kenan, bari mu gani. Ya ɗau huɗu wa coach ɗinsa, amma fa in ya ɗau huɗu wa coach ɗinsa za a samu matsala. Dan shi kaɗai yake hango abin da yake hangowa. Ta bakin lagada lagada ya ce duk wanda ya shiga farin layin nan bai san me a ciki ba. Ka gani ko? Wallahi duka tsoro ke kaiwa Nokia. Allah dai kiyaye.
Wallahi shi ma sabon ɗan nan man dan dai sai a hankali. Da mai wayo da yanzu ya bige shi. Ka gani ko? Nokia ya tsorata da wannan dambe. To wallahi coach ɗinsa ya dare shi, da zai gudu, amma ya turo shi ga nan. Ka gani ko? Ai Nokia, na gaya maka, Nokia, Nokia, ayya. Wallahi. To ga nan coach ɗinsa yana koya masa. Sabon ɗan dambe da tsohon ɗan dambe. Wallahi ga nan Nokia, shine mai jan wando, shi da tsohon ɗan dambe. Ayya, tsohon ɗan dambe ya fitar. Ihu, Allah kiyaye. To wannan damban ma ba daɗewa zai ba tsakanin Koso da shi da Musa Shagon Ebola. Musa Shagon Ebola shine mai ɗan farin gashi daga ɓangaren kudu, Koso Shagon Autan ɗan Banza shine mai dada baka ta.
Ruwa masu aiki sannu.
Ga dai damban nan.
Alhaji Alkasan ruwa masu aiki sannu. Kyauta hagu baka sani. Kwana da kwanaki na yi magana ɗaya ashe tana cikin kunnensa. Ka san shi ba ya so ya kyauta duniya. Jiya sai ga abin al'ajabi da gani hannun yara na kowa ya canja. Waziri ɗaya na ɓoye. Amma ba ya ce kar ka faɗi, ka san ba ya so duniya ta ji. Don Allah yake yi. Waziri ɗaya na ture. Don na san akwai 'yan tsama. Na gaishe
A kai, gawa za ta kashe mai rai, ga Koso nan. Ayya. Ayya, wala Koso layi yake. Ayya, wala Koso ya fara layi. Gashi nan. Ayya, Allah dai kiyaye.
Shi ya bani babur sabo ko lamba babu, ya ce ɗan gwamba.
Ah, gawa za ta kashe mai rai, billahi lazi.